Abu yayi daidai, ku bi namu bangon sukari.
Sirajo Ado Jibiya, farin wakili na gari. Al'ummar Jibiya da kewaye muna tare da kai. Kai ciyaman don tabbatar wakilci na gari.
To ku taso, ku taso, ku taso. Mu zabo, mu zabo, mu zabo. Jama'ar Jibiya, mu fito mu tsaya. Nasara za ta ishe mu.
Nasara za ta ishe mu.
Mu fito mu bi mai son mu.
Mu fito mu bi mai son mu.
Wanda zai kula hakkinmu.
Wanda zai kula hakkinmu.
Za ya kare mutuncinmu.
Shi za
Kawowa yau a rako shi gani a garin Faru ba don koyi ba sai don mai zumunci in kuma nema alfarmaku. Al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya suna cikin zuciyarmu, suna cikin ranmu. In Allah ya yarda, muna da alƙawali cewa ba za mu ci amana mutane ba, za mu tsare musu dukiyarsu, za mu tsare musu duk haƙƙin da ya kamata mu tsare na mutuncinsu, insha Allah za mu yi.
Addu'a yake buƙata, saboda ni tsakani da Allah, tun da na taho ana 'yan takara, ban ga ɗan takara wanda ya taho duk wanda ka sani ba abokin faɗan shi bane ba, banda ya haɗa kan mutane ba abin da yake yi.
Da nake so in tabbatar ma ɗan takararmu shine wannan yanki na Faru Maje mun amfana sosai da roman demokaradiyya na wannan jam'iyya ta mai albarka ta APC.
Sirajo Ado yana ɗaya daga cikin mutanen da suka assasa dukkan wani alkhairi da ɗan siyasa ya kawo a cikin ƙaramar hukumar Jibiya.
Sirajo Ado, ka sani ko kana kwance cikin ɗaki baka ce komai ba, Faru Maje ta san kai ne ɗan takara, babu kuskure. Dattijo ma in yazo zai sa zai danna ƙuri'a shi, za mu zo mu yi tsaye don ka samu imbalance.
Wannan ba Allah ya taimaka mu sosai. Ba a taɓa samun wani mutum ba wanda aka ce bai samu kujera, wannan ba Allah na wallahi duk lokacin.
To saboda Allah muna buƙata da Allah ku hito har da iyayenmu mata, yadda kuka samu ba da haɗin kai, ku zo za mu wannan ƙuri'a ku.
Ɗan takarar kujerar shugaban ƙaramar hukumar Jibiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Sirajo Ado, ya gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓensa a yankin gundumar Faru Maje a wani ɓangare na yunƙurin tunkarar zaɓen ƙananan hukumomin jihar Katsina a watan Fabrairun nan na shekarar 2025. Taron na da nufin neman goyon baya daga mazauna yankin da kuma jaddada ƙudurinsa na ciyar da al'umma gaba. A yayin jawabinsa, Ado ya yi alƙawarin gudanar da shugabanci bisa gaskiya da riƙon amana idan aka zaɓe shi, tare da daidaita gwamnatinsa bisa tsari da manufofi irin na gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Daga nan ya kuma yi kira ga mazauna gundumar Faru Maje, inda ya buƙace su da su zaɓe shi domin inganta rayuwar al'umma.
Alfarmar da muke nema a bima da addu'o'i. Allah idan ya bamu wannan dama, kada ya bamu da tunaninmu, kada ya bamu da iyawanmu, Allah ya kama hannunmu ya kai mu inda ke daidai. Da abubuwan da za mu aikata na ba daidai ba, ya Allah kada ya kai hannunmu. Wannan shine roƙona ga al'umma. An zana abubuwa da yawa wanda aka ce jam'iyyar APC ta ƙarƙashin mutanen da aka zaɓa. In Allah ya yarda, za a ci gaba da dasawa abubuwan da ya dace a yi na mutane wanda za su amfana. Muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah ya zumunci, muna godiya.
Ado ya bayyana muhimman batutuwa biyar da zai mayar da hankali a kansu da suka haɗa da ilimi, kiwon lafiya, noma, kasuwanci da kuma tsaro. Ya ƙara da tabbatarwa da magoya bayansa himmar da yake da ita wajen cika waɗannan alƙawura tare da jaddada muhimmancin addu'o'insu domin samun nasarar yi wa al'umma hidima. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Aminu Aliyu, ya bayyana muradin Ado ga jama'a, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su baiwa Sirajo Ado fifiko bisa la'akari da aniyarsa ta bin sahun Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina wajen ciyar da al'umma gaba. Ya kuma yi kira ga al'ummar yankin da su kaɗa ƙuri'unsu ga Ado, tare da bayyana buƙatar haɗin kai don ciyar da al'umma gaba. Shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Alhaji Usman Salisu Sarkin Dabino, ya buƙaci al'umma da su haɗa kai su mara wa takarar Sirajo Ado baya, ya kuma jaddada mahimmancin haɗin kai a tsakanin matasa domin tabbatar da an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Taron yaƙin neman zaɓen, wanda jaridar Hikaya ta ruwaito, ya gudana ne a ranar Talata 4 ga watan Fabrairun 2025.
A ƙauyukan Jibiyar Maje da Faru Maje, inda ya samu halartar manyan baƙi da masu ruwa da tsaki na yankin, inda suka nuna goyon bayansu ga manufar Sirajo Ado a ƙaramar hukumar Jibiya. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.